Kamar yadda muka ce, ko da maslaha ce, idan ta yi karo da shari'ar Allah, wannan maslaha ta zama haramu. Bare ka'ida ce ta bid'a, dole a samu tana karo da sunnonin Annabi Muhammad. Kafin zuwan manzon Allah, yana da kyau ku sani, ana maulidi. Su waye suke maulidi? Su ne Kirista. Tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ake ce ma Kirsimeti ko? Buki ne na tunawa da haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wannan tuntuni akwai shi tun kafin zuwan manzon Allah. Don haka sahabbai sun san ana yi, sun san ana yin wani buki a ware rana saboda tunawa da haihuwar annabi guda daga cikin annabawan Allah, a fahimtar su shine Annabi Isa alaihi salam. Amma manzon Allah kafin ya bar duniya sai da yayi umarni ga sahabbai, ya'ani amara bi mukhalafatihim, ku saba ma kafirai ta wajen al'ada, ku saba ma Ahlul kitabi ta wajen al'ada. Duk wata al'ada in dai ta Ahlul kitabi ne ta shafi addini, kar ku yi. Wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad, Sunan Abi Dawud, Sahihu Muslim, hadisin 259. Manzon Allah ya tsawatar kada a yi koyi da wata al'ada ta Ahlul kitabi. Akwai wani Bayahude da yake ce masa Sayyidina Umar, akwai wata aya da ta sauko a littafin ku, da a ce ayan nan gurin mu ta sauka, wallahi da mun ware ranan saukanta ya zama ranan buki duk shekara. Sayyidina Umar ya ce, wata aya kenan? Ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sayyidina Umar ya ce, ina, ba mu manta ba, na san ranan da ta sauko, na san gurin da ta sauko, a watan da ta sauko, babu ɗaya daga cikin abubuwan nan waɗanda na manta. Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranan Arba, ya dinga bar bayani. Amma me yasa musulmai ba su ware ranan ya zama ranan buki ba? Saboda manzon Allah ya hana su kwaikwayon al'adan kafirai. Don haka a nan idan ya kasance kafirai suna yin maulidi, manzon Allah ya ce mu saba ma al'adarsu, kaga kenan idan muka ki saba ma al'adarsu, to muna karo da sunna guda ta Annabi Muhammad. Allah ya sa mu gane. Sai dai fa in za mu danne wannan hadisi mu ki aiki da shi, hadisi ne ko wanda babu shakka ya tabbata daga manzon Allah. Amara nabiyyu bi mukhalafatihim, manzon Allah ya yi umarni a saba ma Ahlul kitabi, a saba ma al'ada na kafirai.